Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allah shi kuma wannan sirrin sirri ne na kasuwa game da waɗanda suke yin harkar property ko harkar gini ko kuma harkar kwangila, abin da ya shafi gini. Ga waɗanda suke cewa sun yanka filaye ko sun yanka gonaki an ƙi saya, to insha Allahu ga mujarrabin sirri wadda in Allah da in dai mutum ya yanka gona ko ya yanka fili, to bi iznillahi ta'ala sai an sai wannan filin insha Allah. Wannan mujarrabin sirri ne da za mu faɗa akan ƴan uwa waɗanda suke harkar property, suke harkar sai da filaye, saye da saye wanda ya shafi filaye ko kuma yanka gonaki, ko kuma waɗanda suke a harkar sai da gidajen mai ko sai da manya-manyan katafarorin gidaje ko estate ko garden ko dai wani abu da ya shafi fili. To insha Allah yadda ake aiwatar da wannan sirrin, idan mutum zai aiwatar da wannan sirri, to ana samun tasa bagwanja. A cikin tasa bagwanjan nan za a zana mata hatimin Yusuf, hatimin Annabi Yusuf a ciki ko hatimin nubuwa. Idan aka zana insha Allahu za a turara bahurin suk. Idan aka turara shi za a samu farar biya rana da karan masallaci da karan dafi, za a zo a haɗa a turara. Idan mutum ya turara zai samu baƙaƙen kendir guda uku. To insha Allah idan ya samu baƙin kendir ɗin nan guda uku, zai samu zare irin wanda ake yanka fili da shi. Zai sa a tsakiyar wannan tasan, zai shafa musu waɗannan turarukan, zai turara da sauran waɗannan abubuwan insha Allah sai ya shafa ma baƙaƙen kendir ɗin ma. Kuma zarurrukan da za a aiki da su ko sun kai guda 100 ana iya yi. Sannan garin da aka rage insha Allahu duk inda aka zuba a botiki, aka ɗan ɗebi kaɗan aka zuba a botiki, aka samu sabuwar tsintsiya aka yayyafa a gida ko mota ko fili ko wane irin land ne, bi iznillahi ta'ala zai sayu cikin yardar Allah kuma zai sayu cikin gaggawa insha Allahu. To idan aka kunna ana yin lazumin wal adiyati rabuha ƙafa 111, za a yi lazumin izaja'a 111, za a yi lazumin nasar min Allah wa fatahun qarib wa bashirin mu'minin 111, za a yi lazumin wa laqad karramna 111, za a yi lazumin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun shi ma 111. To bayan an yi an gama za a dinga yi ana tofa ma wannan, an yi an gama sai a ban kendir ɗin ya ci gaba da ci. To idan aka gama ko bi iznillahi ta'ala idan an ɗauki igiyar nan, duk abin da aka gwada ko aka zana da wannan igiyar, in dai an zagaye wannan igiyar da ita ko jikin shago ne, bi iznillahi ta'ala duk abin da yake cikin shagon nan Allah da sai Allah ya kawo masa yin shi. Haka idan aka sa shi aka zaga igiya aka zana fili da shi ko aka zagaye gida da shi, in Allah da komai nauyin gidan ko filin, komai girman shi, ko gona ko kamfani ko estate, kai kowane irin abu ne insha Allah ake so a tallata, idan an yaka in Allah yadda Allah zai sai da wannan abun cikin gaggawa. Wannan sirri ne game da 'yan property ko masu harkar land. Insha Allah ga mujarrabin sirri mun zo muku da shi domin harkar ku tana da wahalar addu'a. Insha Allah to ga mujarrabin sirri mun zo muku da shi, sirrin zarga na zargo abokin ciniki, wanda insha Allah ko nawa ka faɗa mishi za a sai fili ko za a sai gona ko za a sai gidan mai ko za a sai mota, insha Allah ba zai yi maka tayi ba. Haka kuma ga waɗanda suke harkar zinare, insha Allah shi ma in dai aka zaga guri, wannan ya riƙe nan, wannan ya riƙe nan da wannan zare aka zaga aka yi kuri da gurin, in Allah yadda ko da wasu sun haƙa wannan gurin ba su samu zinare ba, ko in kuka haƙa in Allah yadda sai kun samu abin da ya shafi ma'adanan ƙasa. Shi ma sirri ne na samun zinare da tsintuwa dai duk abin da ake so a saya ko a kawo jama'a guri. Haka kasuwar da take nema ta tashi ko ta lalace, in Allah da in dai an zagaya ta da wannan zare, bi iznillahi ta'ala har abada ba za ta tashi ba kuma ba za ta mutu ba. Yana dai da matuƙar amfaninnika iri-iri kala-kala, domin shi yana tafe da wani babban rauhani, rauhanin da ake kira na kursiyu, ma'ana kanda yasu. Don haka insha Allah a gwada wannan sirrin, Allah da za a ga abun al'ajabi a cikin shi. Haka kuma ko gida ne na malami, in ya zagaya shi da wannan zare, in Allah da ya wannan lazuma, in Allah da jama'a za su dinga taruwa a wannan gurin kamar kasuwa insha Allah. Haka in kamfani ne, haka in ma wani mutum ne ɗan siyasa ya yi wannan abun, insha Allah za a ga abubuwan da ya shafi jama'a. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 110 609. Magana Alarama wanda aka fi sani da Maji Daɗin Rauhanai.
Wa mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake mana laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.